Baya a ƙasar nan an buga kan matasa akan cewa constitution kafirci ne. Abin da nake fahimta a wannan lokacin, waɗanda ma suke cewa constitution kafirci ne, da farko ba su ma fahimci menene ma constitution ba tukuna. Domin constitution asali ba wai doka ce, a'a, yarjejeniya ce take tasowa da gwargwadon yadda musulmi suka samu kansu a zamantakewa tare da wasu waɗanda ba musulmi ba. Kenan ana iya rubutawa in haka ta kama, ana iya samar da yarjejeniya in haka ta kama, amma da musulmi ne za su zauna isu isu zalla, ba sa buƙatar sai an samar da wani kundi wanda zai daidaita ainihin wato al'adu da makamantansu. Na'am, idan har a cikin constitution aka rubuta wani abu wanda ya karo da addinin musulunci, to wannan kuma dole ne musulmi su ainihin striking, su ainihin wato protesting against, su ba su yadda da wannan ba. Amma waɗannan abubuwan duk akan tebur ake zama ake yi. Don haka sai su ce to sun gano cewa kaza ba su amintu da shi ba, don haka a koma a zauna don a tattauna a samar da gyara akan haka.